Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gashi.
Takaddan menene kuma?
Wani bawan Allah ne a waje ya same ni. Ya ce in kawo miki. Saƙo ne da za a ba wa Hajiya. Wannan magani ne na ciwon so.
Ciwon so.
Ƙwarai.
Hajiya.
Na'am.
A gaskiya ina son in baki wata shawara ce.
Jinki.
Bisa ga binciken da na yi akan wannan yarinyar, na lura cewa ba wata damuwan da take damunta. Amma ni ina ganin akwai abin da take so, wanda kuma ya kamata ku nema mata ku bata. Amma ina ganin zan rubuta waɗansu magunguna wanda za a siya a bata saboda ya bata sassaucin wannan zuciyanta.
Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, illa kawai a baiwa so abin da yake so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki. Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, sai dai kawai a baiwa so abin da take so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Kowa ya shiga bacci, gari ya yi tsit, ƙafa ta ɗauki. Ni ko gani ina fama da ƙunar zuciya don begenki. Wallahi labari mafi muni da jiga ta zuciya ya zo min cewa ciwon so ya kwantar da ke. Har jini kike fitarwa daga bakinki idan kika yi tari. Amma har yau ban samu ikon gabatar miki da cewa ni ne masoyinki mai nasara ba. Sai kewaye nake ta yi da saƙonnin da za su tabbatar miki da cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa.
Zuciyata mallaka ki ce. Hungo ki riƙe abinki ki sa ni a mahallin zuciyarki. In na rasa ki, rayuwata ba ta da amfani. Ɗauki madubi ki kalli kyan da Allah ya miki. Idan mutum yana da mata kamar ki, ina ruwansu da shauran mata.
Zo mu zauna mu ba mara kunya ni da kai. Mu raba dare muna hirar soyayya. Tunda ku Allah ne ya haɗa ni da kai, ba jayayya.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Hajiye, na daɗe ina son ki. Ƙyalawa ya shawara ki, zan yi yaƙi don tsaron ki. Don ke ce rayuwata. Ga mota ta sabuwa ƙirar asali ta zamani. Wadda idan muka shiga taro kowa sai ya kalle ni. Ga Alhaji Badamasi mai dala da matarsa Hajiyayye. Me zan yi da tsohuwar mota wanda ta gama cin zamani a gidaje biyar?
In bacci kake ka farka. In kuma hankalinka ya shiga daji ne to ka dawo da shi gari. Tunanin me kake yi?
Ina Hajiyayyen?
Hajiyayye? Ai na sani. Ai matuƙar ina na raye babu wata mata da ta isa ta shigo gidan nan.
Ikon Allah. Ya? Ina ɗan mukullin motata. Ki ba ni ɗan mukullin motata. Irin wulaƙancin nan da kike min ba zai hana amarya ta zo gidan nan ba nan da kwana 3. Ina so ki sani.
Ba zan ba da ɗan makulli ba. Duk inda zaka tafi sai dai ka tafi da ƙafa, in dai da wannan makulli zaka tafi.
Ko da ke ko ba ke amarya ta shigo gidan nan. Zan aike ki. Kafin ki dawo amarya ta tare a gidan nan.
Ai matukan idan ina raye, to wata amarya babu ita a cikin gidan nan. Ka rubuta kuma ka ajiye.
Ko da yake jiya kin mare ni jiya da daddare, sakamakon wulaƙancin da kika mun ya kamata in baki tukuici. Na baki hungo. Takardar sakin ki ne. Umma ta gaida Aisha.
Assalamu alaikum.
Dan gurgu.
Hajiya.
Ka ga yadda ciwon so ya maida ni ko?
Wallahi ni shaida ne. Don ko kin rami kin zama abin tausayi.
Na kamu da ciwon son Mai Nasara. Gashi ban san inda zan gan shi ba. Kullum saƙonnin shi suna bayyana gare ni. Na rasa yadda aka yi hakan yake faruwa.
Hajiya, ina neman afuwa a gare ki. Zan sanar da ke yadda aka yi saƙonnin Mai Nasara suke zuwa gare ki.
Ɗan gurgu.
Na'am.
Dan Allah ga jakana na aje na yi mantuwa a ciki, bari in je in ɗauko.
Ko Hajiya. Hajiya, har za a fita kenan? Kin dawo. Allah ya tsare. Hajiya, Hajiya. Hajiya, dukkan waɗannan zanukan ni ne na lilliƙa miki su. Amma saboda bargon so ya riga ya lulluɓe zuciyarki, baki iya tunanin ya aka yi aka shigo ɗakinki aka liƙa waɗannan zanukan ba. Wallahi Hajiya, na yi haka ne kawai don in taimaki Mai Nasara saboda irin wulaƙancin da Mahmud ya masa.
Malam Muktar, Malam Muktar, Malam Muktar.
Su uku ka ji na kira sunanka. Da kana da kuɗi da Alhaji zan ci har su uku. Abin da nake so ka gane, Hajiye ba sa'ar ka bace, ba tsarar ka bace. Matar alhazawa ce, ba wai matar malam bace. Don haka ina ganin ba ku dace ba, kawai ka fita harkar ta, ɓata lokacin ka kake.
Ni kuma ina so in gaya ma cewa duk wani wulaƙanci da za ku yi min, duk abin da za ku yi min, ba zan daina zuwa gidan nan wajen Hajiya ba. Saboda ni masoyinta ne na haƙiƙa. Kuma lokacin da za ku gane haka, da kanku za ku bani aurenta.
Haka ka ci?
Eh.
Ka ci gaba da ɓata lokacinka. Amma Hajiya dai ta fi ƙarfinka.
Ko?
Eh, ni magana kawai da zan gaya ma kenan.
Hajiya, wallahi wannan shine dalilin da ya sa na yi alkawari a zuciyata. Lallai sai na taimaki Mai Nasara har sai ya mallaki zuciyarki.
Ɗan gurgu, ka taimaka wa Mai Nasara. Ya mallaki zuciyata. Ni ma ka taimaka min na san waye wannan Mai Nasara.
Hajiya, wannan shine dalilin da ya sa na shigo ɗakinki don ke ma in ceto rayuwarki, in kuma fayyace miki gaskiya.
Muktar, Mai Nasara.
MC shi ne ya ji ma ciwo ranan, shi ganinsa ya zama jarumi.
Yau dama ce da za mu kai wa Alhaji Badamasi albishir mai ƙarfi.
Ƙwarai kuwa shi ne.
A yau ne za mu ma hukunci daidai da ya ce kai wa ɗan uwanmu.
Ba komai ba ne yasa ne mishi haka. Saboda ya zama dole in kare kaina, kuma idan zan kare kaina dole sai na zama irin ku, sannan zan iya kare kaina.
Muktar, me na ma kake so ka hallaka ni?
Kake so ka hallaka ni kai ba kai ka turo su ba?
Kai ba kai ka turo su ba?
Ni na turo su, ni da na yi aron gama da su, tambaye su mana ka ji.
To ni ma ni da na aron gama da su? To waye turo su?
Ni ne nan na turo su. Sannan kuma na yi wasa da hankalinku. Duk cikinku babu wadda zuciyarsa take son Hajiyayye kamar yadda tawo zuciyar ta narke a soyayyarta. Kai, na riga na gama da kai. Wannan na ga ya fi ka jini a jika.
Hello, sir. Yes. It's an emergency incident. Please. Ku zo su sauri da Allah. Wasu 'yan ta'adda ne at Federal Locust. Yeah, okay. Thank you, thank you, thank you, sir. Okay, second.
Yanzu zan gama da shi shi ma.
Alhaji Badamasi, ka san mutum yakan ɓoye abin da yake zuciyarsa. Yanzu ka duba irin mutuwan da Mahmud ya yi. Ya je an kashe shi a titi a banza, ya yi mutuwar wulaƙanci. Kuma Mahmud fa ɗan ƙanwata ce. Kuma na yi masa riƙon da ya dace daidai da riƙon da uwa take wa ɗanta. To don haka ina so ka bari so ya auri abin da yake so. Kai ma ka auri abin da yake son ka.
Haka ne, gaskiya ne. Dole a bar so ya auri abin da yake so. To ni kuma wa yake so na?
Alhaji Badamasi, tun lokacin da na fara ganin ka, gabaki ɗaya na ji hankali na kwanta da kai. Zuciyata kuma tana matuƙar ƙaunar ka. Kai kuma na lura hankalinka ba a kaina yake ba, yana kan Hajiyayye. Shi yasa na barka. Kuma na yi matuƙar ƙoƙari in ga Hajiye ta aure ka. Allah bai ƙaddara ba. Sai mu sa hannu bibbiyu mu karɓi wannan abu a matsayin ƙaddara.
Zuciyar da kika nema ta amince da ke. Kuma ina fatan abin da ranki yake so ɗin nan na amince na baki.
Hajiyayye! Hajiyayye! Na'am. Hajiyayye. Ba wani abu ne ya sa na kira ki, na san kiran da na miki. Za ki ji abin wani iri, kuma za ki ji shi daban. Amma idan kika yi haƙuri, ba komai ba ne tunda Allah bai haramta wannan abu ba. Mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Daga yau, ina so Alhaji Badamasi ya zama mahaifinki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abu ya yi kyau. Mai nasara, Hajiya ta zo gare ka, kuma na tabbata za ku yi nutso cikin kunya soyayya.